Da lafiya, ya sake azurta mu da rai, ya sake azurta mu da dama, ya sake azurta mu da ɗan abin da Allah ya hore mana, mun sake tsundumowa cikin wannan wata. Allah, mun gode maka da wannan falala. Allah, ka ƙara mana cikin falalarka, ka ƙara mana cikin alherinka, ka sa mu yi lafiya mu gama lafiya, ka karɓa mana ibadu da zami a cikin wannan wata, kuma ka ba mu damun bauta maka, kuma idan mun bauta maka ka karɓa mana ya Allah. Allah, ka sire raban shedan a cikin duk abin da za mu yi a wannan wata. Allah Maɗaukakin sarki, ka sa mu gama lafiya. A bisa ga al'ada na tafsirin mu gaskiya idan mun zo kai tsaye mukan fara tafsiri ne. Sai dai wasu shekaru da zan iya tunawa, yawanci ba su wuce guda biyu ko uku ba, wanda da muka zo maimakon mai tafsiri sai muka gabatar da lacca ko mu ce tattaunawa a ainihin wato ranar buɗe tafsiri. To kamar irin waɗannan shekarun bana ma ina ga za mu haka. Ina so zan yi magana akan wasu ibadoji guda takwas waɗanda musulmi ya kamata ya mai da hankali a kansu a cikin wannan wata, wanda in Allah ya taimake ka ka kula da waɗannan ibada guda takwas, to insha Allahu ta'ala karamakallah. Eh, a minti 5 ne ko 10 ne, minti nawa aka bani aka raba kalla? To idan ka kula da waɗannan ibadoji guda takwas, to insha Allahu ta'ala da ni da kai in muka kula da shi za mu dace a cikin wannan wata in Allah ya yarda. Muna addu'a Allah ya datar da mu. A bayan na kammala a cikin mintunan da suke ba su wuce guda 25 ko 30 ba, in Allah da Malam Ahmad muna tare da shi zai zo zai cika ta waɗannan mintuna da izinin Allah subhanahu wata'ala. Muna addu'a Allah ya samu dace. Abu na farko da mutum ya kamata ya mai da hankali a kansa a cikin wannan wata shine shi kansa azumi. Wato karkai wasa da wannan azumi, karkai sagegeduwa, karkai masa riƙon sakainar ba haya, ina fata an fahimta. Karkai masa wato kallon hadirin kaji, ka riƙe wannan azumin gam. Duk ibadar da aka ce ba mu ba wanda suka gabace mu ma sun yi ta, to ba a bar ai wasa ba ne. Alaramma, akwai aya.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Alaramma, ya isa haka. Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, ayyaman amantum billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama nabiyyan wa rasula. Kuka gaskata da Allah, kuka gaskata da manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuka miƙa wuya zuwa ga kiransa, kuka miƙa wuya zuwa da Allah ya ce ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
Kamar yadda Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillah, ya ku masu imani ku amsa kiran Allah, walir rasuli ku amsa kiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, idza da'akum lima yuhyikum, idan suka kiraye ku zuwa ga abin da zai rayar da ku. Ma'ana duk abin da kaji Allah ya kira ka, ɗayan biyu ne malamai suka ce, ko dai ya kira ka dan ya gaya ma abin da zai maka amfani, ko kuma ya kira ka dan ya hana ka abin da zai cutar da kai duniyarka kuma da lahirarka. Wala Allah Allah ya gaya ma abin da zai ma amfani a duniya, wala Allah Allah ya gaya ma abin da zai ma amfani a lahira, wala Allah Allah ya gaya maka abin da zai maka amfani duniya da lahira, wala Allah Allah ya hana ka abin da zai cutar da kai a duniya, wala Allah Allah ya hana ka abin da zai cutar da kai a lahira, wala Allah Allah ya hana ka abin da zai cutar da kai duniya da lahira. Shine ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillah, ya ku waɗanda kuka yi imani ku amsa kiran da Allah ya muku akan ko menene, walin rasuli ku amsa kiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, idza da'akum lima yuhyikum, idan suka kira ku zuwa ga abin da zai rayar da ku.
Sai Allah ya ce wa'alamu, ku sani, annallaha yahulu bainal mar'i wa qalbihi. Allah na iya sha makance tsakanin mutum da zuciyar shi. Ya zama an faɗa masa ga abin da zai amfana, amma wallahi ya gagara amfana da shi. An gaya masa ga yadda zai yi tsira duniya da lahira, amma ya gagara tsiran saboda an sha makance tsakaninsa da zuciyarsa dangane da wannan abin. Allah na iya haka in ya ga dama. Ilaihi tuhsharuna, kuma lalle yadda lamarin yake, kowa gaba ɗaya zuwa ga Allah za a koma gaba ɗaya, kuma za a tashe mu a gaba gare shi. To saboda haka Allah ya ce ya ku masu imani, kutiba alaikumus siyam. Allah ya wajabta azumi akan ku kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda ya wajabta akan wanda suka zo kafin ku. Malamai suka ce daga cikin abin da ya kamata mu gane dangane da alherin azumi shine yadda Allah ya wajabta shi akan mu, haka ya wajabta akan magabatan mu. Wannan sai yake nuna ashe alherin azumi ya kai inda ya kai, da ya zama ba mu kaɗai muka yi shi ba cikin al'ummar da Allah ya dasa a wannan duniyar. To kaga bai kamata mu mai wa kanmu bukul wajen rashin moruwa da rashin amfanuwa azumi ba. Saboda haka mu dage abu da mu yi a cikin ya hana. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya nuna mana idan mutum bai watsar da hayaniya a cikin wannan wata mai alfarma ba, to Allah ba ruwansa da ya bar abinci ko ya bar ci ko ya bar sha. Man lam yada qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi haja min an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Annabi ya ce duk mutumin da bai bar maganganun banza ba, ka zauna kai ta gulmar wasu, kai ta maganganun banza da wasu, ko maganganun batsa, ko kallon abubuwan batsa, ko tafiya gurin batsa, ko tafiya gurin wasan banza, ko yin abubuwan da Allah ya hana, baka bar wannan ba, baka daina kuma aiki da maganganun shirme da ake yarfawa mutane ba. Manzo Allah ya ce Allah ya ce bai da bata ka bar cin abinci ko ka bar cin abin a shan abin sha da nufin kusanci da shi. To wannan wani irin asara ne. Yasa a wani hadisi ya ce rubba sa'imin laysa lahu illa al-ju'a wal atasha. Akwai masu azumi da yawa ba su da komai sai tsantsar kishirwa da yunwa. Ka tsame mu daga cikin irin waɗannan mutane. Allah kar ka saka mu cikin irin waɗannan bayi ya Allah. Allah ka saka mu cikin waɗanda za su yi azumin kuma su azumin ya amfane su. Hadisi ɗaya zan ja akan wannan sai mu wuce zuwa gaba ta gaba a gurguje, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sama yawman fi sabilillah, duk mutumin da ya azumin rana ɗaya dan Allah, ko a Ramadana ko ba a Ramadana ba, musamman kuma a Ramadana, yayi da nufin neman yardar Allah, da nufin neman kusanci da Allah, da nufin neman wato ibadarsa ta samu karɓuwa gurin Allah, yayi azumi ƙwaya ɗaya rak, in ji Allah, in ji manzan Allah, fi sabilillah. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce ba adallahu wajhuhu anin nari 70 kharifa. Allah madaukakin sarki zai nesanta fuskarsa da wutar jahannama tsawon shekara 70. To kaga a nesanta fuskarka da wuta ma ko tsawon shekara 10 ne, ai ba ƙaramin falala ba ne, amma 70 kaga ai ba ƙaramin alheri ba ne. Ga man sama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wanda ya azumin ramadana yana mai neman lada, yana kuma mai cikakken imani da Allah, ba shirka a zuciyarsa, to an gafarta masa duk abin da ya gabatar na zunubai. To yan uwa, mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun ribaci wannan azumi. Ka yi ƙoƙari ka dakatar da wasu hayaniya da kake yi, ka yi birki wa wasu tambele, ka yi stopping ɗin wasu shiga cikin hayaniyar mutane da yawa a cikin wannan wata, domin da yawa wallahi za su ɓata ba azumi. Allah ya ba mu ikon kiyayewa ya kuma karɓa mana ibadar. Abu na biyu da ya kamata mutum ya dage a cikin wannan wata banda azumi shine karatun Alƙur'ani jama'a. Karatun Alƙur'ani jama'a na daga cikin manya-manyan ibadojin da ake so mutum ya kula da su a cikin wannan wata, domin suna daga cikin dalilan ma da ya sa aka sauke wannan littafi na ainihin wato wannan abu na wannan littafi na Alƙur'ani. An gane maganar da ke ko? Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna mana wannan Qur'ani shiriya ne gare mu kuma shiriya ne ga waɗanda suka biyo bayan mu.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Allah madaukakin sarki ce inna lallai tabbas hadal qur'an, wannan qur'ani da muke gani, ya hadi lillati hiya aqwam, yana shiryar da mutane zuwa ga wannan da tafi zama daidai, tafi zama miƙaƙiya, tafi zama kan tsari, tafi zama kan tafarki na Allah da manzon Allah. Wa yubashshiral mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati, kuma alheri anna lahum, lallai su ɗin nan suna da ajaran kabira, lada wanda yake mai yawa. Ina fata an fahimci magana. So kaga ga watan shiriya, ga qur'ani mai shiriya. Yasa ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Na'am.
فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
Na'am.
يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على
على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Allahu akbar. Allah ya saka da alkhairi ala ramma. Allah ya ce shahru Ramadan, watan azumin Ramadan, allazi unzila fihi alquran, wanda a cikin sa aka sauke wannan alqur'ani, wanda qur'ani amar sauka daidai daidai guda uku: sauka daga Allah zuwa lauhul mahfuz, sauka daga lauhul mahfuz zuwa sama'id duniya, sauka daga sama'id duniya zuwa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Waɗannan sauƙoƙi da aka yi alƙur'ani guda biyu gaba ɗayansu a cikin watan Ramadan aka yi, wanda malamai suka tabbatar da cewa saukar da aka yi masa ta biyu ita ce aka yi masa a cikin suratul Layli. Allah ya faɗi abin na suratul Qadri, Allah ya faɗi cewa
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر.
Yayi haka Alaramma. Allah ya ce inna lalle musu Allah gwanaye wanda muka iya muka kware muka goge, inji Allah. An zalahu mu muka sauke shi fi lailatul qadri, a cikin daren Lailatul Qadr. Allah ya ce wa ma adraka ma lailatul qadri, wa da kai meye daren lailatul qadri, wa ya ga meye daren Lailatul Qadr, saboda a nuna ma girman sa da alherin da ke cikin sa. Saboda haka watan shi ga shiriya, shi ma qur'anin ga shiriya, to yanzu duk sun taru maka a lokaci ɗaya. Ga watan ya zo, ga qur'anin dama kana tare da shi, abin da ya rage kawai sai aiki. Saboda haka shi wannan alqur'ani.
ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك. والله يقدر الليل والنهار.
Na'am.
علم أن لن سيكون من علم أن لن تحصوه فتاب عليكم. فاقرؤوا ما تيسر من القرآن.
Na'am.
علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله. وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه.
Na'am.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا.
Na'am.
وما تقدموا لأنفسكم من خير
Tajiduhu inda Allah.
هو خيرا وأعظم أجرا.
Ƙarasa ɗayar.
واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. Wannan ayoyi guda biyu da Alarama ya kawo, ayoyi ne waɗanda suke nuna mana irin yadda ya kamata mu'amalanci Alƙur'ani, kuma su suke nuna mana komai gazawarka, komai gazawarka ga Ƙur'ani, Allah bai barka ba wallahi sai ka karanta Alƙur'ani. Komai larurar da kake ciki, Allah bai barka ba sai ka karanta Alƙur'ani. Marar lafiya ne kai, akwai da za ka karanta. Matafiyi ne kai, akwai wanda za ka karanta. Ɗan kasuwa ne kai, akwai da za ka karanta. Kana kwance ne, za ka karanta. Kana zaune ne, za ka karanta. Kana kan abin hawa ne, za ka karanta. Ka karanta kawai abin da ya sawwaka. Idan ka wayi gari cikin waɗanda suka iya izin amma zuwa wallahi daidai kake da wanda yake sauka duk sati ko duk wata ko wani a makamancin haka. Qur'ani ya karanta, kai ma Qur'ani ka karanta. Wallahi in ma ka fihi ikhlasi da yi saboda Allah, sai ka fihi samun lada, tare da cewa shi hafizi ne, ya haddace. To amma kai kuma ka fihi tsarkin zuciya, to wannan tsarkin zuciyar sai ya bayi zuwa ga ka samu alheri sama da abin da shi yake samu. Yau da yawa daga cikin matasa sun zaɓi zama, wallahi wani sai wata guda bai gana da Alƙur'ani ba, wani sai wata biyu bai gana da Alƙur'ani ba, wani sati bai gana da Alƙur'ani ba. Ina jiye mana kada Allah maɗaukakin sarki ya tahi kiyama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya kai ƙaran mu gurin Allah cewa mun ƙaurace wa Alƙur'ani.
وقال الرسول قومه إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا.
Ya isa Alaramma. Wa qala ar-rasulu ya rabbi, Annabi Muhammadu zai ce ya Ubangiji, inna qaumi yattakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Lalle mutane na fa sun riki wannan littafi abin kauracewa, ba sa karanta shi. Yasa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce man ja'alahu amamahu saqahu ila aljannati. Duk mutumin da ya sa Qur'ani shine jagoransa, inda duk Qur'ani yayi zai bi, zai karanta, zai aiki da shi, to zai kai shi aljanna. Wa man ja'alahu wara'ahu saqahu ila an-nari. In ku kan bar Qur'ani a baya, kai gaba, shi yake binka a baya, sai ya tankada ka wutan kai wasa wallahi. Saboda haka mu ba a hankali, kada mu sake wannan wata ya wuce baka karanta akalla izu 10, izu 20, izu 30, in so samu ne izu 40, izu 50 zuwa sauka, ka samu sauka dindi a cikin wannan wata. Wallahi akwai mutumin da na sani, shi ba hafizan Alqur'ani ba ne, amma idan yana kallon Qur'ani yana iya karantawa ral. Wallahi duk watan Ramadana duk goman farko sai ya sauke, goma ta biyu ya ƙara sauke, goma ta uku ya sauke. Yace malam mu iya nan Allah ya hore mana. Nace haka ma yayi baba, Allah ya albarka. Ko wasu matasa suna nan da ƙarfin su, idan mutum yana tafiya kai ka ɗauka roka ce take tafiya, tsabar ƙarfi, amma wallahi ba ruwansa da Qur'ani, baya karantawa. To saboda haka ina jan hankali na da namu da mu ji tsoron Allah mu ɗauki wannan. A gurguje, abu na uku da ake so mutum ya kula da shi a wannan wata shine yawan salloli. Salloli aƙalla raka'o'i guda 17 ɗin nan ka yi ƙoƙari ka kiyaye su. Ma'ana raka'o'i guda 17 su ne na menene? Na farilla kenan ko? Azahar nawa? 4, la'asar 4, 8 kenan ko? Sai isha nawa? Magariba 3, 11, sai me? Isha 4, sha nawa? Sai asuba 2, sha nawa? To waɗannan raka'o'in guda 17 na farilla kar kai wasa ka bar su. Ka saka wa kanka cewa in Allah ya yarda daga Ramadan, daga shigowar Ramadan ɗin nan, to da izinin Allah ba za wata sallah ta farilla ba za ta wuce ni ba insha Allah ta'ala. Ka sa wa kanka wannan. Ai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya nuna mana kan cewa duk mutumin da ya kwana 40 bai rasa jam'i ba, kutiba lahu bara'ata ne ko? Za a rubuta masa barranta daga abubuwa guda biyu. Na farko bara'atun minan nar, na biyu kuma bara'atun minan nifaq. Za a barrantar da shi daga wuta, kuma za a barrantar da shi daga menene? Munafunci. Ko?
To ina ma a ce daga ciki ka kula a Ramadan ɗin nan, a ce ka kiyaye kwana 30 ɗin nan tur, a ce ba wata azahar da ta wuce ka, ba wata la'asar da ta wuce ka, ba wata magariba ko wata asuba da ta wuce ka. Wannan shine farko. Duk lokacin da za ka yi mutane magana akan sallah, ka fara musu akan maganar farilla tukunna, su san muhimmancinta da kimarta. Domin daga cikin Talbis Iblis, daga cikin yadda Iblis ke rikitawa mutane addini, shine ya dinga saka musu isaru ghairil muhimmi, fifita abin da bai da muhimmanci. Mutumin da ma'ana abin da bai kai wancan muhimmanci ba, ba mun ce bai da muhimmanci gaba ɗaya ba. Wato mutum sai kaga yana wasa da farilla amma yana kula da menene? Na filfili. Zai tahi na filfili amma kuma a fagen farilla ana ta taburza da shi. To wannan sharrin shedan ne, so yake haɗa ka rigima da Ubangiji. To na farko, tun farko ka kula da waɗannan salloli na farilla. Kai ba ma sallah kawai ba, duk wata ibada ka ba wa ta farilla muhimmanci kafin ta menene? Ta nafila. To in kai haka ka gama da shedan. Amma daga lokacin da ka wayi gari ibadar nafila kake ba wa muhimmanci sama da ibadar farilla, to kana da damuwa wallahi, kana da damuwa ƙwarai da gaske. So saboda haka mu kula da wannan. Ita dai wannan sallah Allah ya nuna mana tanha anil fahsha'i wal munkari.
اتل ما أوحي الصلاة.
Na'am.
إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر.
Na'am.
والله يعلم ما تصنعون.
Allah ya ce utul ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis sala. Ka karanta abin da aka yi maka wahayi a gare ka ya kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wa aqimis sala, kuma ka tsaye da menene? Sallah. Sai ce inna salata, lalle ita sallah, tanha anil fahsha'i wal munkar. Mugun aiki. In dai ka kiyaye sallah, za ka ga hatta hayaniyar gari da hayaniya da bankaura baka samun matsala da ita, saboda kana kula da sallah. Wala zikrullahi akbaru. Allah ya ce wallahi ku sani ambaton Allah shine mafi girma. Malamai suka ce ana nufin dai sallar, domin ita sallar ita ce babban ambaton Allah. Kai gaba ɗayan ta tun daga farkon ta har ƙarshen ta ma ambaton Allah ne. Allah ya ce wallahu ya'lamu ma tasna'una. Ku sani Allah madaukakin sarki yana sane da abin da kuke aikatawa. Ina fata an gane. So saboda haka sallah ainihin wato babban al'amari ne. Sallah ita kai sallah jama'a ana neman agajin Allah akan bala'o'i ma da ita.
واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين.
Allah ya ce wasta'inu, ku nemi agajin Allah, ku nemi gudunmawar Allah, bis sabri, ta hanyar yawan haƙuri, was salati, da kuma yawan sallah. Kula da sallah, kuna iya fatattakar bala'o'in da suke tinkara ku, kuna iya wargaza da fatattaka masifun da suke damun ku ta hanyar yawan sallah jama'a. Wasta'inu, ku nemi agajin Allah akan duk bala'i da ya taso, ku nemi taimakon Allah akan duk masifar da ta taso, ku nemi taimakon Allah akan cashless policy, ku nemi taimakon Allah akan tsadar man fetur, ku nemi taimakon Allah akan tsadar rayuwa da tashin dala, ku nemi taimakon Allah akan tsadar abinci. Ina fata an fahimta, da fatara da kashe-kashen rayuka da ake muku, bisabri, ta hanyar ku zama masu haƙuri da bin Allah, masu haƙuri kar ku ɗauki mataki a hannunku, masu haƙuri ku koma ga Ubangijinku, wassalata, kuma ku tsaye da menene? Sallah. Ina fata an fahimci magana. Sai Allah ya ce wa innaha, lalle ita sallah, lakabiratun, babban al'amari ce ita, tana da girma, illa alal khashi'ina, masu tsoron Allah kaɗai ne sallah ba ta musu wahala. In kaga sallah tana wahalar da kai, Allah ya ce to akwai tasgaro a cikin zuciyarka na tsoron Allah. Ko wanda ko kiran sallah aka sai ya ji ta hankalinsa ya tashi. Ko wanda daga ladan ya kira sallah zai yi tsuka, ce kai wannan ladanin ya dame mu. Ka binciki zuciyarka, kana da damuwa. In dai Annabi Muhammadu jama'a, idan ta rikirkice abubuwa suka dame, sai ce arihina ya Bilalu bis sala, Bilal hutar da mu ta hanyar yin sallah mana.
Ma'ana annabi yakan shiga sallah ya samu nutsuwar abin da ya dame shi lokacin da yake sallah. Kai me yasa sallah take damunka? Zuciyarka kenan ba irin ta manzon Allah ba ne. Shi sallah tana nutsar da shi, yana jin daɗi idan ya shiga, yana samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Kai kuma a lokacin da aka kira ta ake ɗaga ma hankali. A lokacin da aka ce wani ya alwala ka tafi masallaci, hankalinka ke tashi, to akwai matsala wallahi a zuciyarka. Saboda haka annabi yakan ce wa Bilal, hutar da mu ta hanyar yin sallah. Ina fata an fahimci magana. To ka yi ƙoƙari sallolin farilla a cikin wannan wata kaska dinga samun matsala da su. Na biyu, sallolin nafilfili. Domin hadisin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya tabbata. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah madaukakin sarki ya ce wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayhi mimma aftaratuhu alayhi. Bawa na bai kusance ni da wani abin da nafi soyuwa a gare shi ba saboda abin da na farlanta masa. To a can gaba a hadisin sai ya ce wa ma zala abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbu. Bawa na ba zai gushe ba yana kusanta da ni da yawan nafilfili, da yawan yin abubuwan da ban wajabta masa ba. Annabi Muhammadu ya ce Allah ya ce hatta sai ya kai matakin da na so shi. Ka san kwan Allah ya so ka aljanna zaka shiga, haka ne ko ba haka ba? To Allah ya ce idan kana kula da nafilfili to zai sa ya soka. Wa ma zala abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbuhu. Sai Allah ya ce fa idza ahabbtuhu, lokacin da ya yasma'u bihi, zan zama masa jinsa da yake ji da shi, wa basaruhu alladhi yubsiru biha, zan zama masa jinsa wanda yake ji da shi, wa yaduhu allati yabtishu biha, zan zama masa hannunsa da yake shimfidawa da shi, wa rijluhu allati yamshi biha, zan zama masa kafarsa da yake tafiya da ita. Wala in sa'alani la u'tiyannahu, ya ce da zai daga hannu ya ce Allah bani, manzon Allah ya ce wallahi tallahi Allah sai ya bashi. Allah ya ce wallahi tallahi sai na bashi. Wala in ista'adani, kuma da zai daga hannu ya ce Allah tsare ni daga bala'i kaza, tsare ni daga masifa kaza, tsare ni daga tashin hankali kaza, la u'izannahu. Allah ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, sai na tsare shi daga wannan abin da ya roki tsari daga gare ni. Saboda haka nafila ba a bar wasa ba ne. An idar da Aisha tashi kai guda biyu, an idar da Azhar tashi kai ƙwaya biyu, an idar da magariba tashi kai ƙwaya. Ina fata an fahimta. Waɗannan nafilfili da ake ba'da salati wa qabla sala, al-fara'id, salawatul fara'id, sallolin farillai, kai ƙoƙari ka kula da su, sannan ka dinga tashi kana ainihin wato yin sallolin dare. Suna daga cikin abin da suke karawa kai Annabi Muhammadu kansa sanda Allah ya ce masa wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka.
فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا.
Allah ya ce wa minal laili, a cikin dare, fatahajjad bihi nafilatan laka, dinga tahi kana tahajjudi da yawan nafila zuwa gare ka, kana yau neman ƙarin ibada da ƙarin neman lada ta hanyar yawan salloli, yawan karatun Qur'ani da shauransu. Asa tabbas, domin idan asa ta zo daga gurin Allah, malamai suka ce tabbas da ita da la'alla in suka zo daga gurin Allah suna fa'idantar da tabbas, ba wai kokwanto ko zai yiwu ko ba zai yiwu ba. Tabbas Allah Ubangijinka zai tayar da kai, an yaba a saka rabbuka, Ubangijinka zai tayar da kai maqaman a wani matsayi a ranar tashin alkiyama mahamudan, abin yabo, abin jinjinawa, abin yabawa. Matsayi ne wanda duk annabawa suna so Allah ya ba su wannan matsayin. Sai Annabi Muhammadu Allah ya ce na zaɓe ka, kai na ba wannan matsayin ban da su. Me ya jawo annabi wannan? Shine yawan nafilfili, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya gaya mishi. Saboda haka sallah tana daga ciki. Abu na huɗu ne ko na biyar? Na huɗu ne muke? Na huɗu za mu shiga? Na uku ne muka yanzu ko? Na huɗu shine yawan ambaton Allah da addu'o'i. Wannan wata jama'a watan addu'a ne. Wata ne na roƙon Allah, a gaya wa Allah damuwa da matsala. Muna cikin matsala jama'a ko ba ma cikin matsala? Ai wallahi ba sai ma an faɗa ba. Idan wani kawai zaka kalla ka gane ana cikin matsala wallahi. Haka ne ko ba haka ba? Wallahi malam, rigar wani in ka kalle ta kasan ana cikin matsala a ƙasar nan. Ba haka ne to matsala. To watan mai yanzu wannan Addu'a. Annabi Muhammadu ya tabbatar mana cewa addu'ar mai azumi karɓaɓɓiya ce, la mahalata, ba makawa, in dai kai addu'a a karɓa ma, in ji manzon Allah. To yana da addu'o'i dangane da halaye da muke ciki na ƙasar nan. Allah ya qala rabbukum ud'uni.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. إن الذين يستكبرون جهنم داخرين.
Allah madaukakin sarki ya ce wa qala rabbukum ud'uni, ubangijinku ya ce ku roƙe ni, astajib lakum, zan amsa muku. Kai tsaye, ku roƙe ni zan amsa muku, ku roƙe ni zan amsa muku. Allah ya ce innal ladhina yastakbiruna an ibadati. Ku duba farkon ayar sai ya buɗe da addu'a, cikin tsakiyar ayar sai ya saka addu'ar ta koma ibada. Wanda suke girman kai dangane da bauta mu, ah, kai ka ce to ai Allah ba maganar bauta kai, maganar addu'a kai. Ma'ana Allah yana so ya nuna maka addu'ar bauta ce ga Allah. Fassarar ta kuma ta zo daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, addu'a huwal ibada. Addu'a ita ce ibada. Domin addu'a sirri ne tsakanin bawa da ubangijinsa. Yayin da zuciyarka ta yarje maka Allah na biyan buƙata, to ka zama cikakken bawan shi. Domin baka miƙa buƙatar ka zuwa ga wani ba, baka tunanin wani ne zai yaye maka. Shi yasa malam abin nan Haifan ibn Muhammad Sarhan a cikin yayi magana da ya zo kashe-kashen tawakkuli. Wallahi da ya zo yana magana sai ya ce daga cikin tawakkulin da yake haramun ne, ma'ana mutum ya ainihin wato dogara da cewa matsalolinsa. Ya ce wallahi tallahi in kai dogara da cewa wai su ne maganin matsalar ka, ya ce kana da matsala ta zuciya, kana da matsala ma tukunna na al'amarin tauhidi da aƙida ma tukunna, akwai damuwa a ranka. Ka ɗauka cewa idan to su ko sun yi niyyar su fitar da mu daga matsala ba sai Allah ya yarda ba. Wa ma tasha'una ko illa in sha Allah.
وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين.
Allah ya ce wa ma tasha'una liman sha'a minkum an yastaqim, farkon ayar kenan. Wanda ya ga dama a cikin ku ya ainihin wato yi abin da ya kamata, ya tsaya kan al'amarin Allah. Sai Allah ya ce wa ma tasha'una, to ko kun ga damar, to ganin damar taku ba za ta yi aiki ba illa an ya sha Allahu, sai Allah ya ga dama shi ma. Saboda haka duk abin da kai niyya za ka yi, ka sani cewa ba zai samu shiga ba sai Allah ya yarda. To shi yasa ya ce dogaro da cewa wai waɗanda suke jagorantar mu ma su ne za su fitar da mu daga matsala, ya ce shi yana gari yana daga cikin rahin tawakkali. Ka dogara da Allah kawai, in Allah ga dama zai kalmaso su billahi alladhi yasu.
يتوكل على الله فهو حسبه.
Masha Allah.
إن الله بالغ أمره. قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Shi yasa nake jin daɗin tafsiri da alarama, wallahi tallahi jama'a. Wallahi tallahi na nema ko ban nema ba za a kawo min ita. Eh? Wa man yatawakkal ala Allah, wanda duk ya dogara ga Allah, fa huwa hasbuhu, Allah ya ishe shi. Allah ya ishe shi. Shi yasa in aka maka abu ta kure maka he ka ce Allah ya isa. Ma'ana ya isa ya kwato ma haƙƙinka. Ya isa ya dawo ma da abin da aka zalunce ka. Ya isa ya dawo ma da abin da aka cuce ka. Kuma ya isa ko bai isa ba? Yara suka ce da bai isa ba zai yi ɗan duma da kabewa. Ina fata an fahimci magana. Ya isa. Dan haka fa huwa hasbuhu, Allah ya ishe shi. Inna Allaha balighu amrihi, Allah ne zai isar da al'amarin shi, ko Allah mai isar da al'amarin shi ne. Qala da Allahu li kulli shay'in qadra. Allah ya ce ma sanya wa komai gwargwadonsa, kaddararsa. Mun sanya wa komai kaddara, komai da ka sani akwai kaddara a kansa ta Ubangiji subhanahu wataala. Yan uwa, na ce zan cika ce abubuwa takwas ɗin nan, to zan su kwane lokacin kuma ga malamanmu suna zaune. Bari mu tsaya a hudun nan. Goban Allah ya kai mu, wala Allah ko mu fara da su hudun sannan mu shiga ayoyin da za mu fara.
Za mu tashi ne a tafsirinmu na Suratul Mujadala. Dama mun kammala da Suratul Hadid insha Allah. Da haka da za mu tashi farkon Suratul Mujadala, wanda za mu ji a malaman tafsiri me suka faɗa a kanta da kuma saƙonnin da ke tafe da shi. Ya Allah, muna roƙonka yadda ka ba mu dama muka iso wannan wata, Allah ka fitar da mu lafiya. Allah ka ba mu ikon bauta maka a cikinsa. Allah Maɗaukakin sarki ka sami wannan tafsiri lafiya mu gama shi lafiya. Allah ka hana mu tuntuɓan harshe, ka hana mu zamiyar harshe da zamiyar shedan a cikin wannan tafsiri da za mu gabatar. Allah ka saka duk wanda suka tsaya tsayin daka wajen gudanar da wannan tafsiri. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah mai ba da shawara wai ba dan tabbaci da ba shi kana ƙyale shi.
Allah.
Mana aiki da Wai gabatar da shi ba ƙyale shi.
Allah. Barin kalli idan shi tukunna. Na ce barin kalli idan ka tukunna. Ka ce masa ba mu yadda ba. Yawwa. Insha Allah. A ƴan uwa, Malam Amar zai tofa wani abu, to sannan kuma sai mu karasa abin da ya sauka insha Allah. Eh, Allah ya saka da alheri. Amin, amin wa iyyakum ya shekara.
Tun da za a rigima mai ce lokaci.
Eh.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه.
Na'am.
وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A gurguje saboda lokaci ya ɗan ja, malam ya gangaro kuma lokaci yana ta hararar shi. Malam Allah ta'ala ya saka da alkhairi, Allah ramma Malam Abubakar Alfallati, Allah ya saka da alkhairi. To a gurguje a yan uwa, kusan duk bayanan da ya kamata a yi malam ya ji da bai gama ba, kila zai cike gobe kafin a shiga tafsiri. A wannan wata na Ramadan da muke ciki, wata mai albarka, wata mai falala.
Na'am.
A kullum abin da nake gaya mutane shine kai tunanin daga azumin da ya wuce na bara zuwa wannan azumin, mutum nawa suka bar duniya wanda ka sani da wanda ka ji labari.
Na'am.
Idan kana cikin group ɗin jana'izar nan na Gombe, kullum ka dinga ganin jana'iza ƙarfe 10, ƙarfe 11, ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 4, ƙarfe 5:30.
Tsohuwa nan an tura
Ka gani, kullum haka ake. To kai da Allah ya maka falala da rahama ya tsawaita rayuwanka har ka shigo watan kuma kana da lafiya, ka gode wa Allah. Sayyidina Umar dan Khattab, Allah ta'ala ya kara masa yadda, idan watan Ramadan ya zo yakan ce marhaban bi matahharina min adh-dhunubi.
Allahu akbar. Allahu
Yace mara balale da mai tsarkake mu daga zunubanmu.
Allahu akbar.
Kaga wannan magana ce mai girma. To kai ka fahimci hakan cewa wannan wata ne na wanda zai tsarkake ka daga zunubi. Shine maganar da malam yake ta yi tun ɗazu, yawaita istighfari, kiyaye sallolin farillan nan guda biyar su ne awwalan.
Gaskiya ne. Wallahi.
Kaga wajen sakaci da farilla da riko da nafilolin nan, shedan yayi mana nasara da yawan.
Wallahi ma.
Shi yasa Ibn Qayyim abu takwas ya lissafa wanda shedan ke cin nasara akan mutum.
Allah.
Daga ciki akwai wanda malam ya faɗa, fifita abin da yake nafila ne akan farilla. Akwai wanda na sani malam baya wasa da azumin Litinin da Alhamis, amma yana wasa da sallar farilla. Wanda ni na san shi ne ba labari ba. Wata ran muka haɗu da shi a wani taro, masaukin mu ɗaya da shi, tsaban kula da azumin nafila. An gane ko, za mu fita sallah asuba shi yana bacci.
Ka duba irin wannan.
Amma sai na same shi wurin kar ya zo reception yana tambayan wai zai azumi gobe, gobe Litinin zai samu abinci da asuba.
Ya kuma bar sallah.
Kuma gobe zai tafiya da safe. Na ce na farko kai kana ma matafiyi, kana sallan kasaru, sannan kuma gobe za ka yi tafiya, a tafiyan ma ba a so ka yi azumi ko da na farilla ne in zai wahalar da kai, balle na nafila.
Gaskiya ne.
Ba ka fita sallan asuba amma kana magana ina za ka samu abincin sahur.
Abincin sahur.
Zai tashi ya sahur amma sallan asuba ba lalle ba ne, saboda tsabin kula da azumin nafila. Da yawa haka mutanen mu suke yi. To wallahi wannan shedan ne ke riya mana wannan kuma yayi nasara akan mu.
Gaskiya ne.
Mu kula da wannan abun kware da gaske, mu ba wa sallolin farilla nafila. Ka ɗauka cewa daga farkon Ramadan har ya ƙare ba zan yi misin sallan farilla ba.
Gaskiya ne.
Wallahi da kai nasara akan shedan. Akwai wanda na sani malam, irin gayun nan ne, gayun mutanen Allah. Kun san gayu aiko? Gayun mutanen mu. Allah ƙara musu albarka.
Amin.
Bai damu da sallah ba, ina dan kuma dan zuke-zuke. Ina fata an gane. Wallahi wata ran malam ba ne ba.
Na ce wani da za ka gane a ce kullum, saboda layinsu akwai masallaci. Tun da dai kana azumin nan, ya mala ba ma wasa da azumi. Na ce to ka dage ka ɗaukan ma kanka alƙawari ba za ka taɓa misin sallan jam'i ba. Wallahi kaman wasa mala, sai gashi ya sai carbi. Wani lokaci kan ladan ya kira sallah ma ya riga ladan zuwa masallaci. Wallahi malam, azumi na 15 sai yake tambaya na wa a wani masallaci ake itikafi. Wallahi zai tafi itikafi.
Ta saita shi wannan.
Ta saita shi wannan sallar. Ka ina gaya maka ana gama azumi wallahi ya 80 ko 90 cikin abin da yake ya daina. Kuma har yau haka yake. To shi yasa ya zama kana da self discipline, Tahdhibun nafs.
Gaskiya ne. Nafs.
Kai wa kanka tarbiyya, ka tilasta kanka ina so ne abu kaza, wallahi zaka iya yi.
Gaskiya ne.
Shi yasa wasu malamai suka ce kar ka taba cewa ni ba zan iya kaza ba.
Gaskiya ne.
Wannan ba ɗabi'an ɗan adam ba ne ko ba ɗabi'an ɗan namiji ba ne ba.
Gaskiya ne.
Ina magana ar-rujula, ba namiji na halitta ba. A taƙaice dai ƴan uwa masu girma, kar mu yi wasa da sallan farilla, kar mu yi wasa da sallan tarawihi. Idan mun kiyaye farilla ɗin kenan. Mu dage mu ribaci sallan tarawihi a cikin jam'i. Batun cewa ba a tarawihi a jam'i kauli ne mai rauni. Ina fata an gane. Mu dage mu cika masallatai har azumin ya kare, dan baka da tabbacin za a sake wani azumi da kai. Allah ta'ala ya amsa mana ibadunmu, ba za mu tsawaita magana ba, lokaci yayi. Malam Allah ya saka da alkhairi wa jazakumullahu khairan baraka fikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, jazakumullahu khairan. To Malam Ahmad Muhammad Gombe, Allah ya saka da alkhairi, kuma da nasiharsa za mu dakata. Wannan dai shine kamar mabudi na wannan a tafsiri namu na bana insha Allah ta'ala. Gobe kamar yadda aka saba ƙarfe 4:30 zuwa 5:30 in Allah yadda za a dinga gabatar da wannan karatu. Allah ya ba mu iko kuma Allah ya karɓa mana ayyukanmu. Malam Rabi zai yi sanarwa insha Allah.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A gurguje sanarwa ce dangane da gidajen kafafen yatsa labarai da za a sanya wannan karatuttuka da ake gabatarwa a wannan majalisi na safe da na mata kenan da kuma na rana, na yamma. Na farko, wannan karatu da Malam Albani yake gabatarwa tafsir tsakanin ƙarfe 4:30 zuwa ƙarfe 5, akwai gidan rediyon Amana za su sanya wannan karatu daga ƙarfe 11 na rana zuwa 12 insha Allah ta'ala. Sannan Bishim Radio muna tsammanin zuwa gobe ne za su ba mu lokacin da za a sanya, za mu sanar da 'yan uwa insha Allah ta'ala. Sannan sai Albani TV, bara ma an sanya wannan karatu a Albani TV, so bana ma za a saka shi insha Allah ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10 na dare kenan insha Allah.
8 zuwa 9 ne ko?
8 zuwa 9, 8 zuwa 9 insha Allah ta'ala Na Albani zuwa 10 ne malam, gashi nan haka 9 zuwa 10 ne.
Na Albani.
Kaftan TV kuma akwai Kaftan TV wadda ko a wayoyinku za ku yi searching a YouTube Kaftan TV, za ku ga ainihin shi kuma ƙarfe 10 zuwa 11.
8 zuwa 9.
8 zuwa 9?
Eh.
To an canja don abin da kuka safe kenan. 8 zuwa 9 na safe ne ko na dare? Na dare insha Allah ta'ala. Sannan sai karatun mata da Malam Ahmad Bambe yake yi a nan masallacin ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 11, shi kuma za a sanya karatun a Jewel FM, gidan rediyon gwamnatin tarayya, ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 9 insha Allah ta'ala, awa ɗaya kenan. Sannan sai gidan GMC, gidan rediyo mallakar jiha, shi ma za a saka wannan karatu ƙarfe 2 na rana zuwa ƙarfe 3 na yamma, ƙarfe 3 biyu na yamma zuwa ƙarfe 3 ta'ala. Wannan su ne guraren da za a sanya wannan. Bishop ne kawai muke tsammanin lokacin da za su saka insha Allah ta'ala. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To, kamar yadda aka ji waɗannan gurare da ake gabatar da wannan karatuttuka, ɗaya daga cikinsu wanda ya ɗauki nauyi shine Alhaji Jalaluddin Arabi, Allah ya saka mishi da alkhairi. Ɗaya ya ɗauka amana. Ɗaya daga cikinsu na amanan shine a AG na ma'ana accountant general Alhaji Aminu Yuguda, wal accountant general na nan Gombe, shi ya ɗauki nauyi, Allah ya saka mishi da alkhairi. Sai kuma na Albani TV, a Alhaji Bala Bello Tinka, Allah ya saka mishi da alkhairi, shi ya ɗauki nauyi, Allah ya biya shi. Sannan sai na Kaftan TV, shi kuma sakatare ko financial secretary na APC na ƙasa Alhaji Dattuwa Alin Kumo, shine ya ɗauki nauyi. Duka waɗannan bayan Allah muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. A sannan
Akwai Jalal ya ba mu drone biyu na mai yanzu.
yau wato sannan akwai Alhaji Jalalu Arabi ya ba mu drone biyu na mai domin tayarwa don yin wannan karatuttuka da waɗannan salloli da za Allah ya biya shi da aljannar Firdaus.
Allah ya saka masa da alkhairi. To sannan akwai wani bawan Allah ana ce masa Alhaji Ahmadu Gargajiga ko Adamu Gargajiga da kuma Alhaji Awwalu Mai Katifa da wasu bayin Allah sun ɗauki nauyin shan ruwa ga ainihin wato mutum 50 a Kembu Plaza a Umar Falo Global Investment ko Global Masa. Da haka daga nan sai ka gangara kawai insha Allah. Ah, malam ya ce an gama. Allahu akbar, wallahi an gama ko? To Allah ya saka da alheri, masha Allah. To saboda aka san ɗauki nauyin mutum 50 akalla za su samu abincin shan ruwa a wannan guri. Da haka sai a garzaya a je, musamman gwagwaran nan wanda ga kunan Allahu a'lamu bi muradihi, ba a san mai Allah zai yi da ku ba har yanzu. To sai ku tafi can ku je ku fake a can insha Allah ta'ala. Allah ya sa mu dace, Allah ya ka musu alheri. Masha Allah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai gobe insha Allah. Kullum kullum ne mutum 50.
Shan ruwan gaba ɗaya ne kullum har Ramadan ya ƙare.
Har Ramadan ya ƙare kullum.